Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmi.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan kuna biye da mu dai, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Talata, kuma muna fatan ana jin daɗi ana ƙayatuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To kamar yadda masu kallo suke gani dai, babban bakonmu ya riga
Ya riga ya shigo ƙwarai da gaske.
Sai in ce yanzu ne ma za a fara sharhi.
Eh, sosai kuwa.
Da can ba sharhin aka Yanzu ne sharhi zai fara.
A ba sharhi muka yi ba, aikin sun karanta labaran kawai muka yi. Eh, haka ne. To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda abokiyar aiki ta bayyana, bakon namu ya riga ya shigo kuma yana tare da mu kai tsaye a wannan zaure, wato Alhaji Muhammad Abdullahi Yalwa, wanda yake dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Ranka da barka da shigowa cikin Lafiya.
Ina kwana? Lafiya lau.
Ya sanyi ranka
Barka da zuwa.
Ina kwana?
Na ji kai ma kafan mura tana dan
Mura ya kama kowa.
Yanayi ai ya canza sai a
sosai kuwa.
Ko ki ba mura ya kama ke.
Gaskiya.
Kai ma mura ya kama.
A sosai kuwa, mura ta kama sosai, haka ne.
An samu canji na yanayi.
To ranka daɗe, a gurguje saboda yanayin lokaci, a yau jaridun yau da na jiya duka sun mai da hankali akan wannan dokar zaɓe da 'yan majalisa suka rattaba, aka tura fadar shugaban ƙasa, aka bashi kwana 30 ya sa hannu. To waɗannan kwanaki 30 sun cika, to har kawo yanzu bai sa hannun ba, ya dawo da dokar yana cewa ya saɓawa dimokuraɗiyya. Shin ya kake kallon wannan mataki da shi shugaban ƙasa ya ɗauka? Shin babu wasu kuwa a bayan wannan al'amari? Sa'annan kuma ta yaya wannan rashin dokar zai taimaki talakan Najeriya?
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ka san shi shugaba na ƙasa yana nashi hurumi da dama da aka bashi ya zartar da abin da yake gani ya dace ga mutanen da yake mulki.
Haka ne.
To kuma yana da masu ba shawara akan al'amura, ko da an kawo mai daga majalisa.
Haka ne. Haka ne.
Su ma za su shiga su duba su gani, su ba shi shawara abin da ya dace ko kai. In kai wai baya can lokacin da muke siyasa irin na su Shehu Shagari da irin na su Sardauna, layi ake shiga. In an shiga layi, kowa sai ya je ya jefa ga wanda yake so. In an gama sai a hito a ƙidaya, wanda ya ci kenan ya ci.
Haka ne.
To kasan kuma yanzu akwai ci gaba na al'amari.
To na'am.
Kamar irin electronics abubuwa haka da muke da.
Eh, haka ne.
Kaga ci gaba ne.
Na'urorin zamani haka.
Na'urorin zamani.
Eh, sosai kuwa.
To kaga ko shi kanshi Buhari lokacin da yake so ya shigo, ai ya nuna kamar irin waɗannan abubuwa da za a yi a tsaya a yi gaskiya, a adalci ko a yi zaɓe.
Haka ne.
To yanzu yan majalisu tun sun kai mai abubuwan ga a matsayinsa na shugaban ƙasa ya gani kuma Shawarci masu ba shawara, su kuma sun ba shawara, to kaga damarsa ne
ya sanya hannu.
Ya sanya hannu ko kai sanya. Dole ya iya sanya wani abu yana sai a ce shi ne tun da ya sanya.
To kuma ya sanya ma wani abin ya faru.
Ya sanya kuma kaga duk da damarsa ne.
Haka ne.
Tun da an ba shi dama shi zartar da abin da yake gani ya dace, kuma shi ya zaɓi masu ba shi shawara su ba shi shawara akan abin da ya kamata a yi.
Haka ne. Amma ranka daɗe, a baya shi da kansa ya yi ta nuna alfanun cewa a yi tinkin nan, cewa a bawa talaka dama ya zaɓi shugabansa tun daga wato primaries da ake cewa. Sannan kuma wasu a lokaci guda suna zargin cewa ba ku gwamnoni ne suka iza wannan wuta har ta kai da suka yi nasarar karkato ra'ayinsa ya dawo yanzu ya
Kamar akwai lauje cikin naɗi.
To ai Allah zai biyar abin da ke so ka gane, wato abubuwa yanzu, abubuwa a hali yanzu sai a hankali, don shi ne za mu ga haika dubara.
Haka ne, gaskiya ne.
Duk inda aka fito da al'amari, to wani bai rasa hanyar da zai yi zamba.
Haka ne.
Ko shi kanshi Buhari ai bai iya hana wasu su yi zamba.
A bai iya hanawa.
Tun da already suna nan.
Eh, haka ne, ƙwarai kuwa.
To kaga yana yiwa kila ya nemi masu ba shawara, sun ba shi shawaran cewa can da yana so a yi haka, amma yanzu kuma su sun ga bai dace a haka ba. Saboda haka kaga sai su ga mai kai sa hannu.
Na'am. To wannan dai wata wato dimokuraɗiyya dai ta bashi wannan dama, ko yayi ko kar yayi, ba zargi a kansa.
Kar yayi. Kwarai.
Kowanne yayi.
To ko zarge shi da ya yi gaban za, saboda yana da nashi dama. Mutum yana da hurumi da zai yi abu. Yanzu in ba a ce a'a da majalisa sun yanke hukunci suka turo mai hannu kawai sa, to dole sa.
To jiya su majalisa sun ba shi ƙarin wa'adin kwana guda akan 30 ɗin wadda wa'adin ya ƙare a jiya Litinin. To suka ce baya ga wannan wa'adi ɗin za su ɗauki mataki a kai. Ko kana ga ɗaukan matakin su yana da tasiri, ko in ma za su ɗau matakin kuma ya za su yi tun da ba
A cikin sati.
To sai a auna a gani wane ne yake da dokan, sannan wane ne zai zartar da dokan. Idan shugaban kasa zai zartar da doka, to in ya ga wannan dokan bai kamata ya zartar da shi ba ga mutanen da yake shugabanci, a kaga shi kenan.
Kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya ki.
A to in kundin tsarin bai ba shi dama ba, ana cewa shi sa hannu.
Lalle kuwa.
Ai dole tun da kaji yanzu in aka zo aka ce Alhaji Umaru ga abu sai ka yi sannan a yi, to kaga matsala ne ai.
Ba sai an ce ba an baka dama.
Ba sai an yi maka ba.
Haka ne.
Kuma ka san Buhari dattijo ne, yana iya gani abu ta wani fanni kila kai da baka gani ba.
Haka ne sosai.
Ni na san insha Allahu ba zai zama cutarsuwa ba idan ya isa hannu.
To Allah ya sa.
Saboda akwai abin da ya gani don shugabanci ka sawa duk abin da mutum yana account for it, yana mai da yana ansa tambaya a cikin shi.
Fatan haka.
Eh, sosai kuwa.
To kuma ni wannan zaɓe ba ai ba shi ne muhimmanci ba ga rayuwa yanzu.
To
Jere da mutane da ake kashewa.
Yawa, to wannan ma ya kai mu ga labarin mu na biyu
Labarin
Ka gani ko?
Yawa, eh.
Jerin mutanen da ake kashewa,
Sosai.
jerin mutanen da ake tozartarwa, jerin mutanen da ake wacewa. Yanzu manomi yana jin tsoro ya je gona ya noma doka a kashe shi.
Sosai, kamar yadda jiya aka Manoma.
Ka gani? To irin wannan abubuwan su ne ya kamata 'yan majalisunmu su mai da hankali su tuttisa ba executive, shi ne ba da shugaba, su tuttasa mai wuta a hito da abin da za a yi maganin wayan abubuwa. To wallahi ina ga maka in ba ba hankali ba aka zo zaɓe za ka ga ɓanna zai yawa.
Sau da yawa idan aka samu waɗanda suke wato kamar kadangarun bakin tulu ne ake waɗanda suke hana shugaban ƙasa sakat a majalisa, to idan wa'adin zaɓe ya zagayo ana bi ta a yi amfani da wato zaɓen fidda gwani a kada su. Ya faru da irin su Sanata Bukola Saraki, irin su Yakubu Dogara, Irin su suna nan da yawa Dino Melaye, sai a bi can sai a je a kada kai. To amma 'yan majalisun nan suna ganin cewa idan aka yi wannan dokar zai ba su damar da za su riƙa wato dawowa ta hanyar jama'ansu gaba ɗaya na jihar waɗanda suke
Yana da kyau haka nan, don ita irin waɗannan manipulation ɗin, irin murmurɗiya murɗiya To su suna nawa da ko babu har ya sa hannu shi ga dokan nan, wallahi bai hana abin da sai su
Eh, haka. Ba zai na To
Tun da kaga shekarun yau ina magana da wani, ya ce mini shi siyasa ga ta bana gano yake kamar naɗe naɗe za a yi. Na ce a naɗe naɗe? Ya ce a to in ba naɗe naɗe za a yi ba, yanzu ga shi nan wayanda suna bugawa nan, wayanda ba su da function, wayanda suna da matsala nan, wayanda ba su da haɗin kai nan, kuma duk 'yan siyasa ne.
Duk 'yan siyasa.
Kuma dukkan mukami guda. Sannan in ka lura da mutanen da duk su ne can cikin APC, su ne can cikin PDP, sai ana kiransu APC PDP.
To fa.
APC To lalle.
PDP. To yanzu wake da shinkafa. Yanzu in ka duba kamar misali yawancin gwamnoninmu a wanda suka yi PDP ne su kuma APC, kuma suna mulki.
Haka ne. Haka ne.
Sannan yanzu kuma in ka lura in harka lalace za a ga wasu ta kamar su Buhari, kaga su Buhari su ne kadai NAPC.
Gaskiya ne.
Ba su shiga wata jam'iyya ba. Duk inda aka yi to sun sha kashi suna nan suna ta bin siyasar su.
Haka ne. Haka ne.
To kai kamar wannan former vice president lokacin Obasanjo, ai PDP yake yi, da kuma APC ba.
Eh, ya komo.
Kuma ya bar APC ya koma PDP.
Eh, haka To, Atiku.
To shi ne matsala da
Sosai kuwa. To ranka daɗe, ka yi mana cikakken bayani lalle akan wannan. To ka taɓa maganar, ina jin Fatima ai ya taɓa maganar kashe-kashen nan na Nasarawa, ko za ka ƙara kalma biyu ko uku?
Eh, kamar yanzu idan ka duba za ka ga abin kamar za a iya cewa ya sauya ko ya canza. Idan ka duba za ka ga da garkuwa ake da mutane, wanda za a ce a kawo kuɗi kaza, a kawo kuɗi kaza, ko 'yan bindiga su shiga ƙauyuka su kwashi mutane su tafi da su. To amma a kwana-kwanan nan sai zamana cewa abin yana sauyawa, sai kaga kawai kisa ne kawai ake zalla, kuma ba tare da an tafi da kowa ba. Kawai za a je kawai a kashe mutum ne, ko a tarwatsa garin, ko a kakkashe mutane kawai. Abin ya canza kamar ya koma kisa. Yanzu ya kake kallon abin?
To wanda ya gurgunta gwamnati ne ake so a yi, saboda ana kashe-kashe, ana kwashe, ana kone-kone na dukiyar jama'a, waye ya kasa?
Ita ce.
Gwamnati. To gwamnati ne ake so a kare, a bata mata suna.
Kana ma abin kallon kamar akwai lauje cikin
Akwai lauje cikin naɗi mana. A to yanzu Allah na tuba, nan gidan gana ku akwai security, akwai cleaners, akwai ku yan jaridu, sannan akwai masu tafiyar samu labarai.
Sosai.
Sannan akwai manyan ku wanda ke zaune office. To yanzu misali ku yanzu karan kanku ai akwai abin da kuke yi wa wannan gidan don a samu ci gaba.
Haka.
To idan kuka hito kuka sa sakaci, ba zai taɓa gidan ba?
Zai taɓa.
To haka ne ai. Yanzu su wa'annan da ke ɓannan ai Allahu alamu, amma dole akwai manuwa wanda ake son a ga Buhari kamar ya kasa. Sai a ce ai ga nan lokacin shi, kuma yanzu abin bai canza salo, bai kawo rikici ba sai da lokaci ya gabato na zaɓe.
Zaɓe.
Da kare mutane ake
To yanzu kamar misali zaka ga kamar da maganan garkuwa aka tsananta, to ana ganin kamar ita wannan ɓangaren ba za ta cimma ruwa ba ne, haka sai ya zama na yanzu kuma an sauya abin.
Ba yanzu in kika lura, 'yan sanda suna mamaye kuma sukan ci nasara su kame
yan garkuwa ke.
Yan garkuwa. In suka kame su, kaga magana ya kare ai.
Sai aka canza.
To sai suna ga 'yan sandan tun suna mamaye, to su kuma su sake ba su wani salon abu, sai su zo gari haka nan, kafin su sani su yi ɓanna.
Haka ne.
To su kuma yanzu 'yan sanda in Allah ya so suna nan suna sake sabon shiri yadda su ma za su dinga fake su, ko da su wasu wannan ɓannan, to kan su yi ta sun kame su. Kuma ki bari ki gani.
To ranka daɗe, mu kalli batun nan na wato ƙungiyar malaman jami'o'i. Gashi dai sun ce sun dakatar da wannan yajin aiki da suke barazanar za su shiga baya ga alkawarin da aka yi musu na inganta kayan aiki da albashi. Shin kana ganin ko wannan al'amari ne mai ɗorewa ko dai a rawar 'yan mata ne?
Musamman barin kara da cewar kaga a duk lokacin da suka yi yunkuri na aiwatar da yajin aikin, sai a dan samu a dan danne su, sai zamana kuma alkawarin da aka musu ba a cikawa, sai an kwana biyu sai su daɗa yunkuri, kamar yaro ne yana kuka a danne shi ya koma, haka ake ta abin an kasa samun matsaya har yanzu.
To yanzu kin gani su malaman makaranta tun daga firamare har zuwa jami'a su ne uwayen kowa.
Haka ne.
Saboda ni da ke
Da ba da su ba ma ba za a zauna a nan ba.
Tun muna firamare suke kula da mu har muka zo sakandare, har muka zo jami'a, har muka zo muka samu ilimi, muna ba da namu gudunmuwa cikin ƙasa. To ashe ko kin ga nan bai kamata a ce gwamnati ya wasa da su ba.
Sosai.
Ba sai sun to sun ce suna neman a musu abu, a'a. Tun da yau Dacewa kawai.
dacewa kawai. Ya kamata.
Eh, tun da ko shi kan shugaban kasa da duk wani minista da gani da kowa waye, duk ta nan ne malaman su karantar da su.
Ta nan su. Allah sarki.
Tun da wani ya san malami, kai yanzu ka san malamin da ya karantar da kai.
Sosai kuwa, har na firamare wasu sun
To kaga yanzu misali in a ce abin da ya kamata sai ita gwamnati, tun da malamanmu ne, uwayenmu ne, don su suka ba mu tarbiyya, suka ba mu ilimi.
sosai Sosai.
To sai ya kasancewa an zaɓe musu abu, an keɓe musu abu mai muhimmanci wanda zai sa su ji daɗin aiki.
Ba sai sun nema ba.
Da yanzu ka je central bank ka gani irin yadda ake kashe musu kuɗi.
Lallai kuwa.
Central bank ya kai malamin makaranta ne?
Bai kai ba.
Ka gani wanda aka ce wanda malamin makaranta ne ya ci muhimmancin a kula da shi. Shi ya yi da shugaban kasa.
Shi ya fi da shugaban.
Ya yi da Chief Justice of Federation.
Lallai.
Ya yi da duk wani minista, ya yi da wani ɗan kasuwa, ya yi da wani injiniyoyi, ya yi da kowane irin profession na sana'a.
Amma shi yana cikin matsala.
Amma kuma shi ga cikin matsala.
Subhanallah.
Sai ga shi ya karantar da ɗalibi, ɗalibi ya zama babban mutum. Yanzu misali akwai mutanen da sani da yawa suna university a Sokoto. Kuma sun karantar da ɗalibai, wasu sun ministoci ne a nan Najeriya.
Ɗaliban nasu.
Ɗaliban nasa.
Eh, haka.
To shi ministan ba amince da shi.
Allah sarki.
To in ministan ba aka tuna da shi ce ranka ɗin zo in maka abu, kowa na kira wanda ya sani ya mai abu, to ko ta nan ma suna mancewa.
Oh, to, wannan wata shawara ce wataƙila da
Wato an manta da su, musamman ɗaliban da suka koyar.
Ɗaliban da sun karantar da su ya su damu da su.
Wani abu.
Wato in na fahimce ka, ko da ma gwamnati bata biya musu bukatu ba, da ɗalibansu za su riƙe alkawari
A dole a ci
Su dinga tunawa da su.
Da ba su shiga cikin damuwa ba.
Dole muna. Dole.
Eh, sosai ko.
Yanzu ni ina da hanya, ina da hali, kuma na san malamin da ya karantar da ni. Sai in sa a kira shi.
Haka ne.
Malam, menene bukatan ka yanzu? Kaza. Sai in ci to gashi.
Allah
In je in sa a mai gida wani dan uwana irin wanda ya karantar shi sa a kawo mota wani gashi nan dai.
Haka ne, sosai sosai kuwa.
Ai shi yasa ga baban gida ya suna, saboda yawancin ɗaliban malamansa da abokan harkar su waɗanda da can suke Bai manta da su ba.
Ko bai manta da su. To.
To yanzu in gwamnati za ta ɗauko wannan salo ta ce duk wasu professors a university su ma, sannan su kuma ma'aikatan su professors ɗin da duk waɗannan malaman su kuma su tsaya su yi adalci, in ana musu ana musu, ba su ba ke da handama ba.
Na gane, na gane.
To akwai kuɗi da hukumar zaɓe, Umar, ko kana kan labarin?
Bismillah, bismillah.
Wanda hukumar zaɓe ta take buƙata har biliyan 305, wanda ita majalisar dattijai ta fitar da wannan kasafin. To ya kake ganin wannan zunzurutun?
To su hukumar zaɓe su suke buƙatar wannan kuɗi?
Eh, to tunda su suka fitar, su suke buƙata kenan.
To biliyan nawa?
305.
Magana. Ana hawa da wannan matsatsi da problems na ƙasa. To me za a zaɓa ciki?
Eh, to shine dai muke son mu ji sharhin ka.
Tun da ai ita hukumar zaɓe zaman kanta ke, Kuma an san tana aiki, kuma an san tana buƙatar kuɗi. To amma kada abin ya yawa.
Amma kana ganin kamar kuɗin
Kana zargin kamar akwai haɗin baki ne da 'yan majalisu wajen ƙara wani abu kan kasafin ɗin ko ba tara suke
A to ai su 'yan majalisu kaga su dama zaɓen su aka yi don su tsaye da doka, su kuma tabbatar da su balance abin da ƙasa za a yi ciki.
take? Eh, eh.
To kaga su sun amince da haka. To sai da kuma daga shi shugaban ƙasa shi ne mai na san kuma shi ma kila ya kai mai ba zai da kuɗin ba.
To ba mu sani ba.
To sun dai miƙa masa.
To ba ku ka bari shi gani.
Eh, to za dai mu gani a zuwa jaridun na gobe ko ya
Kila ba zai yarda da kuɗin ba.
To,
abin zai kasance.
Amma kuɗin gaskiya ya yawa.
eh, to za mu jira.
Tunda ko motoci da a saya akwai motoci. Tun da can zaɓen da aka yi aka gama zaɓe, ina motocin da aka tara?
Mm, mm. Sosai kuwa, babu.
Sannan ofisoshin da aka yi suna na yi.
Suna nan. Sannan yawanci 'yan bautan ƙasa ma na taimakawa ayyukan, kaga ba kuɗi sosai ake kashewa, eh.
Suna yi. Ba kuɗi sosai. A gani, amma yanzu ka san kuma haraka ya yi tsada, abubuwa sun yi tsada.
To watakila shi sa kuɗin ya yi yawa saboda tsadar abubuwa.
Kuɗi gaskiya abubuwa sun yi tsada.
Haka ne.
To ba mamaki dai ga hakan. Za dai mu jira mu gani a
Amma da bari mu gani.
Eh, eh, to amma dai mu ƙara ɗaya kafin mu buɗe layin waya.
jaridunmu na gobe mu ji ko za a dawo da martanin labarin. Layukan waya, to lokacin dai na ga
Eh, wato wani labari ne da ya ja hankali inda al'ummar jihar Legas suka tara kuɗi har naira biliyan 137 don su yi aikin gayya kenan don a yi waɗansu tituna a jihar.
da bakwai.
Ya kake kallon irin wannan hoɓɓasa idan ka kwatanta da al'umma arewa a yau?
Arewa.
Ai ka dubi Lagos, ai kaɗan ne ma kuɗin.
To, to,
Kuɗi ba ya kaɗan. Saboda Lagos akwai 'yan kasuwa.
sosai kuwa.
Kuma dole 'yan kasuwan nan suna da kishi. Ko ba su kishin ko ba, dole su gyara hanyoyin da suke bi su je kasuwancin su.
Oho, to, to,
Tunda akwai flooding.
Wato abin da ya kamar yi wa kai ne kenan
Akwai flooding.
to, to,
Sannan kuma duk Najeriya akwai inda ya kai Lagos kuɗin shiga?
babu.
Tun da yau baka san ya kai wanda ya ciniki sama da naira biliyan 100 ba
a jihar.
a cikin Lagos ne. Akwai 'yan mai,
Mm,
akwai 'yan kasuwa, akwai masu shigowa da kaya, akwai masu fita da kaya, kuma duk kuɗi ne.
mm,
Sannan kuma akwai kuɗin shiga mai gwaɓi daga gwamnati wanda gwamnati ke ansa.
mm.
So kin ga idan da a ce kamar yadda mutanen Lagos ke tara kuɗi haka, nan ma Abuja a ce a haka nan. To kin ga duk hanyoyin mu da ke cikin to yanzu kin san mutane sun sami gwamnati ido,
Garuruwan arewa ma da yawa dai wanda ya kamata a suna
Eh,
ko bi sai gwamnati. Akwai mutum guda mai kuɗi wanda zai iya abu cikin Kaduna kai tsaye, ko Kano, ko na Abuja ma guda. Tun da sai ga mutum ya yi gida sama da naira biliyan 10, biliyan 20
Wai.
eh.
na Abuja.
Amma kila ba kyakkyawan titi ma zuwa gidan.
Ba titin ƙwarai, ba titin ƙwarai. Yanzu ka je Dawaki, ka je Kubwa, za a ga ba hanyoyi.
Haka ne.
Gaskiya.
Ka je Galadima ba hanyoyi, amma in ka shiga ciki sai a gidaje masu kyau masu tsada.
Sosai. To amma a ƙarshe kamar irin jihar Kano da ka buga misali da ita, akwai babban attajirin nan na Afirka wanda yake mazaunin Lagos ne, kuma da alama akwai gudumawarsa cikin wannan kuɗi na jihar Lagos da aka tara. Shin me ke hana ire-iren su ne, kamar a ce ga wata hanya da Dangote ya gina a Kano da ta tashi daga waje kaza zuwa waje kaza?
To kana maganan Aliko Dangote, ga su Aminu Ɗantata.
To, lalle iyayensa.
Ai akwai ƙannensa shi Dangote ɗin.
Eh,
Akwai irin su Abura da ake cewa ko?
eh, akwai marigayi Sani da ya rasu, Allah ya rasuwa kwanakin baya.
Ga su ba su ma suna nan.
Suna nan, oh.
Da ɗayan gidan Isyaku Rabiu, ai duk masu arziki ne.
Eh, BUA haka Abdul.
Gudan su yana iya abu kai tsaye cikin Kano. To amma ka san wani bi kishi ne daga zuciya. Idan mutum yana da burin abu, za a ga wani kuɗi kaɗan gare shi, amma zai iya abu yawa.
Haka ne, ƙwarai.
Haka.
Saboda yana da burin zai abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske.
To.
Ina ga Fatima ya kamata mu
Lokaci yayi na buɗe layukan waya ba, haka ne.
lokaci yayi, ina ga da za mu buɗe layuka masu
Kallo su shigo cikin shirin kai tsaye.
Gaisuwa da gudunmawa.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu dai, kuna jin inda tattaunawar take kasancewa a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda masu kallo da suke gida za su shigo cikin shirin kai tsaye kamar ana yi tare da su. Amma za mu ɗan je hutu, ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan takaitaccen hutu. Kuma kamar yadda kuka sani, yanzu lokaci ne da za mu buɗe layuka domin ku masu kallon mu ku shigo cikin shirin kai tsaye, ku ba da taku gudumawar ko kuma ku yi tambaya da ta ɗaure muku ko ta shige muku duhu ga shi babban bakon namu na yau, wato Alhaji Muhammad Abdullahi Yalwa, wanda kuma za mu shiga cikin shirin yanzu kai tsaye. Fatima.
To barkanmu da dawowa.
Eh, na ga har an fara kira ɗin ma, ina jin ko za mu ɗaga ne tun ba mu sarara ba.
To.
Eh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Yawa, da wa muke magana kuma daga ina?
Da mama ai mana kuke magana daga Abuja.
Daga Abuja.
Eh.
To barka da shigowa, ke ce mace ta farko ba kuma mai kira ta farko a shirin.
Na fa ji daɗi da wannan abu, duk da dai ban san program da ake yi.
To.
Ina kuma babban bako barka da zuwa.
To
Amma na ji daɗi sosai gaskiya da ta same ku, na yi sa'a sosai.
To mu ma mun yi sa'a da muka same ki.
Muna godiya.
Eh, mun gode sosai, yawa, mun gode badala. Yawa. To ta ce ta yanzu take kama mu kuma ta yi sa'a, ta ce da ta. To bari mu ji ga wani yana kan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya lauya, gajiya?
Alhamdulillah.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Ahmad daga Ogun State.
Ahmad daga
Ogun State, Ogun State, Abeokuta.
Ogun, daga jihar Ogun. To na.
Eh, ina kallon ku ne kuma Allah ina ganin shawarwari da kuke ba su a burge ni sosai.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kan magana ta harkar tsaro, wallahi abin da ke faruwa a arewacin mu abin bakin ciki ne, yana fata ni rai sosai.
Allah sarki.
Ina fatan Allah ba mu zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah taimaka muku kuma.
Amin, amin.
Muna godiya.
To muna godiya sosai, muna godiya.
Amin.
Eh,
Da yau na farko kira na gare.
To, mun gode.
To muna godiya. Eh, Allah ya sa gobe baka shigo. Eh, madalla.
Dan gina kenan.
Yawa, to madalla. Kaji shi ma yana maganan tsaro da ya halin da arewa ke ciki. To amma dai bari mu ƙara wasu kiran kafin ka amsa.
Wallahi.
Eh, wannan harkar tsaro ɗin, Fatima, ta addabi a al'ummar Najeriya, za a ce duka hankula suna kai.
Sosai.
To kuma daidai gwargwado ana ta bayani Da kiran yawa da jan hankalin gwamnati.
Kuma musamman yanzu da zaka ga abun ma yana ta sassauyawa.
Yawa, eh, to ga wani kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ibrahim Danjuma a Cimugu a jihar Kogi.
To a ci mugu, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da ya aiki.
Aiki da godiya, yaya Lokoja?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
To madalla, me gudunmawanka a cikin shirin?
Eh, abu da na ji na kude wannan din na faro kan kare aka wannan magana.
Eh.
To abun duniya yanzu ku yi addu'a.
Haka ne.
Kashe kashe mutum mai zuwa ku yi addu'a.
Haka ne.
Haka ne, kullum muna addu'a wa yan muna mutane suna kashe shi kullum, abun baki ciki ne.
Haka ne sosai kuwa.
Ku gaya ma mutane a duniya, ku gaya ma mutane na gida ku yi addu'a.
A tashi da addu'a.
Haka ne sosai kuwa.
Allah ya taimake mu.
Mun gode, amin, mun gode da wannan shawara.
Mun gode.
Eh, to ranka daɗe, ka ji shi a Cimugu yana ba da, ko ban sani ba ka fahimci Hausa ta Yawa, kana jin Hausa.
Ya gane. Ai abu da aka ce Allah an gama magana.
Eh, haka ne. To ga wani kiran. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kana tare da Yusuf Muhammad da Yola.
To Malam Yusuf, barka da shigowa cikin shirin.
Ya aiki ya mu.
Da godiya, alhamdulillah.
Ni bayanin da nake akan maganar shanin tsaro.
To.
Wai ana ce mana, ana gaya mana cewa a'a, ga tsaro ya gaza, tsaro ya gaza. So wa'annan wa'anda ake cewa ana dakatar da su, wai su gwamnati an dakatar da su, ba abin da suke gudanar ko kuma a'a wani abu ne aka same su da shi na cewa wai ana so a dakatar da su ɗin nan da ake cewa, kuma mun ga sun yi ƙoƙari a game da abubuwan da ake
Suwa ne aka dakatar da su?
Wamta.
Na?
Na ji wasu ana cewa wai an dakatar da wasu wamtas a wasu state.
To sai ka yi mana bayani saboda bakon ya fahimci me kake cewa.
Ina ga dai baya cikin labarin da muka tattauna ko?
Eh, suwaye aka dakatar da su kuma akan me?
To cewa suke wai an dakatar da hunters a wasu jihohi, wasu jihohi.
To.
To ban sani ba ko ka fahimci abin da yake cewa, amma ban gane.
To ne suka aka dakatar da su?
To wannan dai ka ansa ɗaya kiran da mu ji kamar bai gane tattaunawar tamu.
To ba damuwa, eh, muna godiya sosai. Eh, za mu amsa wata waya. Ina ganin bai fito kai tsaye mun fahimci me yake cewa ba.
Ko kuma baya cikin abubuwan da muka tattauna.
Eh, to assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna jinki. To ita ma ta tsinke.
To idan ka duba dai zaka ga zancen daidai ya karkata akan matsalar tsaro, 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 tsaro. Wanda kuma ana ganin ga zaɓe yana karatowa yana kawo kai, kuma ya zamana cewa babu zaman lafiya, kaga shi ma babban ƙalubale ne.
Kamar yadda shi shugaban ƙasa ɗin ma ya faɗa a cikin dalilansa na ƙin sanya hannu ɗin. To ga wani kiran nan bari mu ji. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu.
Eh, lafiya lau, ina kwana?
Da wata magana.
A'a, to ina jin eh, an samu matsala, kamar ba nan ya kira ba.
To an samu matsala.
Eh, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da shugaban ƙasa matsalar tsaro. To idan aka aiwatar da wannan zaɓe na 'yan tinke, to alamu ne za a tara mutane a wajen kuma watakila a rasa yadda za a ba su tsaro ɗin.
Za a tarwatse.
To ga wani kiran ya shigo. Eh, hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna jin ka.
To ina ga bari mu ɗan je.
Sunana Aliyu Badamasi.
Yawa, to muna jin ka Badamasi, bari mu.
Yara ne.
To ina ganin kamar yara ina ga bari mu je hutun takaitaccen lokaci to mu je.
Bari mu ɗan je hutu, idan muka dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu dai, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Ku ɗan dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A kafin mu tafi, akwai kira da ya shigo da ke bayani akan ko an dakatar da layukan waya ne yake magana a wasu jihohi. Ya ka kalli wannan matsalar da to ga dai wani kiran, bari mu ƙara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya lau, ya gajiya?
Alhaji Umaru ne.
Eh, ka rage.
Sunana Umaru Adamu ya wuri.
Yawa.
To lalle an gane murya ta.
Na ji burin sa.
To Malam Umar, muna jin ka.
Ina magana a ya Kabi State, ya wuri local government.
To ka rage karan akwatin talabijin ɗinka kaɗan sai mu ji ka da kyau.
A babban bai faɗi cewa
Muna jin ka.
Game da magana da babban bakon na kai faɗi na batun harkar tsaro a Najeriya. Domin a magana gaskiya, batun a ce mutane a ƙasar Najeriya yanzu, a ce ƙasar Najeriya ta wajen gefen ma'aikatan tsaro ya kamata a ba su kula fiye da ma'aikatan zaɓe.
Haka ne.
Saboda ya kamata lafiyar mazaɓe zaɓe shine ma'aikatan zaɓe.
Haka ne.
Saboda kaga yanzu kuɗin da aka ce su ma'aikatan zaɓe ke guda, ya kamata a kula da su a fiye da
Fiye da
To ina ga kamar kana da matsalan network a inda kake. Kana da tangarɗa.
Yana magana.
Kana ji magana da ba?
Yawa, muna jinka, muna jinka.
Na ce ya kamata a yi ba a ruwa muhimmanci ga ma'aikatan zaɓe.
Haka ne.
Akan kuɗin da za a ba su. Mun gane.
Saboda ya kamata su abin da a yi danganta tsaro, saboda kasan muna cikin rashin tsaro.
Haka ne.
Daga zaɓe yanzu ga.
Haka ne.
Sai an samu tsaro ake zaɓe.
Haka ne.
Shi yasa muke kawo kuka ga ku ga mutane, mu roƙi Allah kuma Allah ya sa ku taimake ku kai wanga kuka ga shugaban ƙasar Najeriya.
To muna godiya, bari bakon namu ya amsa maka ko da minti 2 ne, saboda na ga kamar ya shaida ka da.
Suna na Umaru Adamu Yawuri.
To.
To Malam Umaru, barka da.
Bakon na magana da kai.
Malam Umaru, barka da. Na ji daɗi wannan magananka. Saboda.
Ba a ɗaukan tuwo a kai waje ma ga gida ana biɗa. Kaga shi tsaro muhimmin abu ne.
Haka ne.
To kuma idan aka ce za a yi zaɓe, kaga kila shugaban ƙasa wasu abubuwa da yake kakkauce ba, saboda yana ganin kila kada a zo a samu barakan ɓanna na rayuka lokacin zaɓe.
Haka ne. To ina ga ya sauka, amma ga wani kira ɗin, da fatan dai saƙon ya kai zuwa gare shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Muna jinka, muna jinka.
Assalamu alaikum.
Eh, muna jinka. Wa alaikum salam.
Eh, kuna magana da Mudassir Umar Kardi da ke jihar Kebbi.
To daga Kebbi da yau muna samun kira daga Kebbi.
Eh, kuna magana da Mudassir Umar Kardi da ke jihar Kebbi.
To Malam Mudassir, barka da shigowa.
Eh, to da yake kuma gaskiya yanzu na buɗe tibin ban fahimta da maulidin da kuke yi ba.
To ka tara gobe.
To eh, to ka tara ko ka sake kiran mu daga baya idan ka fahimci maudu'in da ake tattaunawa. Muna godiya.
To,
To kaji yawa ya ce yanzu ya kama mu.
Allah ya kyauta.
To muna godiya. Bai ma san wato maudu'in da ake tattaunawa ba, ko da yake maudu'an namu suna da yawa da muka duba a wannan safiya. Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dalilin ina kira da Kaduna.
Eh, ka ɗaga murya, ka ɗaga murya.
Sunana Jamilu Garba daga Kaduna.
To Malam Jamilu daga Kaduna, barka da shigowa.
Ina yi ma babban bako barka da zuwa.
Barka barka.
To yana jinka.
Malam Jamilu.
Babban bako barka da zuwa.
Yana
Malam Jamilu, barka da yini, an tashi lafiya?
Lafiya lau haka gaskiya. Lafiya ƙalau.
Muna jinka, bai gudumawanka a cikin shirin.
To gudun mana a cikin shirin nan gaskiya.
To ina jin kamar ya samu tangarɗar layi.
Ya samu tangarɗa.
Eh, watakila ya yunkura zai ba da gudumawa tasa, amma dai ga wani kuma akan layi. So bari mu tattara maka kiraye-kirayen duka sai ka yi bayani a kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana sunana Sani Musa Betu
Sani Musa Betu daga Kaduna.
daga Kaduna.
To barka da shigowa Malam Sani.
Da muna babban bako barka da safiya.
To barka ka dai, yana jinka.
Yau, na farko gudun wanda za mu bayar a cikin shirin, na farko maganar doka da shugaban kasa bai sa mata hannu ba.
Eh.
Wannan doka, wannan rashin sa mata hannu bai mana daɗi ba, saboda kaka mu a wurin mu kaman ya ci mutuncin demokaradiyya ne.
To.
Dalilin kuwa shine al'amari ne 'yan ƙasa suke muradi suke so. Ya kamata ya girmama wannan ra'ayin, ba ra'ayin shi ne shi kaɗai. Kuma majalisar nan tunda doka ya ba ta dama, su suka zauna suka tantance suka amince da wannan doka suka fito da shi. To tun da sun yi da yawun wakilai, su wakilai ne na al'umma, to ya kamata a bi wannan ra'ayin na wakilai a samu wannan doka hannu. Na biyu kuma maganar tsaro da yake ake ta kaiwa da komowa.
Eh.
Al'umma duka su sani ba gwamnati ne kaɗai ke da alhaki ko iko akan tsaro ba. Al'umma kanta akwai gudunmawa da ya kamata ta sa hannun ta duk wurin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro, saboda ne hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, hannu biyu maganin ƙazamiyar miya.
Haka ne.
Kada komai mu tattara hannun mu ce a kawai mun bar gwamnati ne kaɗai za ta iya yi, ita kaɗai za ta yi, mu ba mu da wani gudunmawa da za mu iya bayarwa.
Mm. Gwamnati.
Ƙasar nan ƙasar mu ce, to kada mu bari wasu tsirarin mutane zo su tarwatsa mana farin cikin mu da rayuwar mu da jin daɗin mu a cikin ta.
Eh.
Ya kamata mu saka ƙauna da kishin ƙasa wurin tara mutunci da martabar ƙasar mu. Wannan shine gudunmawar da za mu bayar a taƙaice, da fatan bako zai koma gida lafiya.
To madalla Malam Sani, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa.
Madalla, muna godiya. Mm.
Insha Allah.
To ranka dai daga shawarwarin da ya bayar.
Eh, to shawarar da bayan na ƙware ne, amma kamar da na ce warko, ita doka idan aka kai wa shugaban ƙasa, to shi ba dole sai ya nazari ga yadda dokar nan ta zo mai, sannan kuma ya nazari ya duba ya gani abin nan me zai haifar
Mm.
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 ko kuma me zai biyo baya.
Mm.
To yanzu kaga ya dace dama shi abu ba wani abu ya zo wasu za su so, wasu ba za su so ba.
Haka ne.
Wani abu in ya zo, wasu za su ji daɗi, wasu ba za su ji daɗi ba.
Mm.
Duk yanzu ka gani kamar dokan yadda ake magana, ni ba shi ya fi damuna ba.
Mm.
To.
Abin da ya fi damuna tsaro.
Haka ne.
Tsaro, don kana ji abu na faruwa wani wuri, to in baka hankali ba sai da ya faru gare ka.
Mm. Eh, haka ne.
Tabbas.
Tabbas.
To kaga ko gudun shi faru gare ka, to sai ka tabbatar da kai ma ka ba da gudunmuwa.
Mm.
Mm.
Haka ne. Eh, ga wani yana kira amma ta katse.
To kaga yanzu misali,
Mm. To bari mu ka ɗauka ranka daɗe sai ka ci gaba da. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, ina kwana?
Lafiya kalau, barka ka dai.
Kana magana da Umaru Adamu ne ya wuri a jihar Kebbi State.
To ka sake dawowa kenan.
To maganar da muke so mu yi magana ASUU na malaman makarantar university.
Eh.
ASUU ya kamata duk abin da suka yi a kar mutunta su bisa ga kowace ƙasa ɗan Najeriya.
Haka ne.
Saboda ASUU wacce ƙungiya ce wadda take ta cancanci yabo ga duk wani ɗan Najeriya.
Haka ne.
Ba ma Najeriya ba, na duniya gaba ɗaya, saboda mutum duk abin da mutum ya zama ASUU ta kai shi.
Haka ne.
To ya kamata a tsaya a duba ma ASUU. Sannan magana na biyu, batun maganan da aka yi na batun shugaban ƙasa Buhari bai sa ma wannan takarda hannu ba. A jajarce a koma a duba batun abin da ya damu mu ƙasar mu Najeriya shine rashin tsaro.
Mm.
Ya kamata malam a yi magana kan shi ga babban bakonmu.
To ya ji ka kuma ya taɓa magana ɗazu a kanta, ɗazu yana magana da kai wayar taka ta katse.
To Malam Umaru, salamu alaikum.
In ka kashe sai ya sharhi aiko.
Ina ji Alhaji Yalwa.
Bari.
Abin da dama nake so in gaya maka,
A za alaikum salam Alhaji Yalwa.
yawa muhimmin abu kamar yadda ka ce tsaro yana da muhimmanci.
Eh.
To abu ne wanda ya kamata yadda aka aika ma shugaban ƙasa da bil na ya sa hannu na wani harkar zaɓe, to ya kamata a tura mai da bil na yadda za a yi a tsaye da waɗanda bala'o'i da ke shiga cikinmu.
Haka ne.
Sai a gani wani zai ba goyon baya. Sannan kamar yadda ya kamata dole mu kanmu 'yan Najeriya mu hito mu nemi wasu hanyoyi da gwamnati za ta kama muna mu taimaka mu kanmu mu nemi tsaro.
To Malam Umar, ina jin wayar tasa ta katse. Dama mun baka dama ne don ka tattauna kai tsaye da bakon a kafin ka sauka akan layi, amma wayar ta katse. Sai dai Fatima, ina za mu iya ƙara kira ɗaya ko biyu.
Da sauran lokaci.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Da sauran lokaci ko? To wa alaikum salam.
Barkan mu da
Barka ne, da muke tare?
Barkan mu da asuba. Muna tare da Bilyaminu daga Adamawa.
To Malam Bilyaminu, yaya Adamawa?
Adamawa lafiya kalau, ina ma babban bako fata alheri.
To
Barka da in yana mayar maka da martani, ya iyalinka?
Alhamdulillah.
To Allah ya shige mu na gaba.
Amin.
Masha Allah.
Me gudumawanka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa ta shi ne maganan da babban bako yake a kan maganan tsaro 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 tsaro.
Eh.
Tsaron nan fa har yanzu ta kici ta kici ne ba.
Haka ne.
Sannan kuma muna shawartar babban bako da yi mana fashin baki akan shugaban kasa fa kalilai ya rage masa ya tafi.
Haka ne.
Ya bar wa wanda zai shigo maganan tsaron nan.
Eh.
To idan wanda zai zo ya shigo ya tarar da kasan ga yadda take kuma har yanzu dai hankali bai kwanta ba, kuma ga tsadar rayuwar da ake ciki a kai har yanzu.
Haka ne, gaskiya ne.
Masha Allah. Na gode.
To muna godiya. Muna godiya ranka daɗe.
To madalla, na ji maganarka. Fashin baki shi ne a'udhu billahi min shaitanir rajim. Allah ya shiga tsakaninmu da shaitan duk inda yake.
Lalle ɗaya kenan.
Allah ya tsare mu da shaitan. Sannan na biyu, ya kamata a ce mun ɗauki mataki ƙwaƙwara ko da shugaban ƙasa Buhari zai tafi, a wani zai shigo, wanda kuma zai shigo bai kamata ya zo iske irin yana matsaloli na rashin tsaro ba.
Haka ne.
Ya kamata a ce Shi kanshi mai gida shugaban ƙasa ya yi tsaye, Allah ya taimake shi. Duk wanda magana ne na Allah.
To akwai wani ƙarin da yake kan layi, bari mu ji, saboda yau na ga mutane da yawa na sha'awar su ce wani abu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa, barka da wa muke tare?
Kuna tare da Malam Ahmed.
To Malam Ahmad, daga ina?
Daga Yobe.
Daga Yobe, me gudumawarka a cikin shirin?
Eh to gudunmawa na akan maganar tsaro ne.
To har ila yau.
Eh.
To muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, muna jin ka.
Bana.
To ina jin bai jin shi din ma dai a maganar tsaro din ne bai ce komai ya ambaci wani gefe ba dai, amma ya ce yana ƙara jaddadawa akan harkar tsaro. To ga wani kuma da ke kan layi, ko shi ne sake dawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ta katse.
To ta katse, akwai tangarɗan na'ura da ake samu. To ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni na Mudassir Umar Sarki. Assalamu alaikum.
To ka sake dawowa.
Eh na dawowa. Kana sai na fahimta da maudu'in da kuke tattauna a kai.
To.
Dawowa. Kana ji na?
Eh.
Da yake ni dai mai akasari duka ma kasuwanci na rage hanya ne.
Haka. Muna jin ka Malam Mudassir.
To kasuwanci na nabin haya ne, kamar babu hanyar ma da na irin Zamfara, Katsina.
Eh.
Matsalolin da Allah wallahi sanadiyar waɗannan matsaloli na rashin tsaro yadda ma ni zauna gida tsawon lokaci, ba ma babu ma lokacin da iya zuwa kayan da sauransu, kuma da matsalolin da aka samu na yankin network da aka yi.
Haka ne.
To gaskiya waɗannan abu da dama sun gurɓata yanayin kasuwancin mu da dama. Don haka kiran da muka yi, Allah muna kira da gwamnati da Allah ya dan taimaka a jin gangan.
To muna godiya Malam Mudassir da wannan gudumawa taka, kuma daga kan wannan kira taka muke ganin cewa za mu dakata wajen amsa kiraye-kiraye a wannan safiya. Ranka daɗe, lokaci yana hararan mu cikin mintuna 2. Me za ka ce a dunkule ga abin da ya shafi tsaro? Kira ga gwamnati, wani ya ce ba haƙƙin gwamnati ne kaɗai ta ba da tsaro ba, har da al'umma sai sun taimaka.
Ai gwamnati ita ke da makami.
To.
Kuma tsaro bai sai da makami.
Haka ne.
Don in ina da makami, in kurku 100 ba zai iya magana da ni.
Babu.
Amma ita gwamnati ita ke da makami.
Haka ne.
Kuma ita ce Allah ma ya ba dama su iya kashe mutum. Don duk wanda ke kashe mutum in ba ta gwamnati ba ne kotu, to ya aikata laifi.
To wani irin gudumawa ake buƙata daga wajen mu al'umma?
To gudunmuwar mu shine mu haɗa kanmu, mu yi ƙungiya, mu fuskanci gwamna da kwamishina na jiha.
Lalle.
Cewa to mu muna so su taimaka mana mu nemi makami.
O kai ba ka goyi bayan
Eh tun da aka ba ga sai a ce kowa ya riƙe makami.
To.
Amma gwamnati kuma ta san da ke da iko riƙe makami.
To.
Muna da matasa, wayanda matasa su kansu in aka ba su dama, duk wani bako ya shigo cikinmu sun san shi bako ne.
Haka ne.
To ko da za a kashe su, to ba a kashe su kamar za a kashe su ba su da makami.
To ka goyi bayan dai a ba da lase
na ba da lase da makami ba.
Makami ga
yanzu ni nan je garin mu da mota gaba na faɗo aiki.
Haka ne.
Inda an gido mutane sai ya rage gudu.
Haka ne, to ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka shigo kai tsaye cikin wannan zaure a kuma wannan shiri namu na sharhin jaridu. A nan ya kamata, Fatima, mu dasa aya.
Haka ne.
Na ga kina ta hamma, wataƙila ki karya.
To masu kallon mu, ina fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a yau ranar Talata a tashar Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. Muna fatan an ilmantu ta wani ɓangaren, kuma an faɗakartu ta wani gefen, kuma an nishaɗantu. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin ku masu kallonmu da kuka shigo cikin wannan shiri da ma waɗanda suka yi yunkurin shigowa na'ura ta yi musu tangarɗa, da kuma a madadin ita hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin Kaftan TV da kuma bakon namu na yau Alhaji Muhammad Abdullahi Yalwa, nake cewa mu yi ni lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.